Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna Da Aurena, na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe duka na ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda ta shige gidan gaba ya ja mota muka bar gidan, amma fa na ji ba daɗi a zuciyata dan ni ya kamata a matsayina na budurwarsa na shiga shine ya ba ƙanwarsa wajena, amma ba komi. Sosai ya lura da sam bata ji daɗi ba, amma ya zama dole ya dinga yi yana sirkawa kada wata ran Angel ta kwafsa masa, amma idan yana mata basaja ba za ta gane komi ba. Dan ya gode wa ma Allah da su duka ba su bin ƙwaƙƙwafi, ba su bin ƙwaƙƙwafin abu, suna da yarda sosai kan duk maganarsa. Satar kallon Maryam yayi ya ga hankalinta na kan wayarta tana duba picture ɗinsu da suka yi wani zuwa da yayi. Da damar yayi amfani ya gyara madubi saitin fuskar Wailat, ya sakar mata murmushi ya kashe mata ido ɗaya. Cikin sa'a ita ma idonta yana kansa. Cikin salon ƙwarewa ya kashe mata ido ɗaya ya ɗan lumshe sa, ya langwaɓar da kansa alamar sorry ɗin nan. Sosai ta ji daɗi ta aminta ba da wata niyya ya saka Maryam gaban motar ba, ita ma ta maida masa murmushin. Hankalinta ya kwanta ta gane ba da manufa yayi ba. Ajiyar zuciya ya saki. Na kashe wannan matsalar, ya furta a hankali. Yayanmu, amma ita ma yau zaka sai mata waya ko? Faɗan Maryam kenan. Kin cika rigima, ba dole sai ni zan sai mata waya, duk ga su mama nan. Suna ta labarin su ƙasa ƙasa har muka isa wani haɗaɗɗen shago wanda ban taɓa ganin kalarsa ba tunda nake sai a cikin kaset. Matsewa na yi kada na ba da kaina muka shige ciki, sai dai ban ji daɗin yadda sis ta kama hannun uncle ta riƙe suna tafiya. Hakan yasa ni kuma na bi su a baya. Ya san halin Huwailat sosai da kawaici, amma akwai ta da kishin tsiya sosai da sosai. Amma zai ƙoƙari ya san yanda yayi ya sa ta rage kishin nan, dan zai basa ciwon kai a nan gaba. Muna shiga sis ta waigo, "Wai ke sis, sai ki ta abu kamar wata village girl." Dariya na ɗanyi, "Sis, baki da dama fa." Muna ta zagayawa da su, sai dai hankali na sam bai jikina. Sis sai wani jan uncle take suna foto. Ji na tamkar na sa kuka. Ganin zan ba kaina ciwon kai a banza na ce, "Sis, bara na ɗan dubo wasu kaya can na yi gaba abuna." Ina cikin zagayawa na ma kasa ɗaukan komi na hango wani agogo sak na ya Habib. Cikin sauri na ƙarasa gun, ido rufe na kai masa cafka da niyyar ɗaukowa. Sai dai me, hannun mutum na ji na riƙe madadin agogon. Cikin sauri na kai idanuwa na gun hannuwan da dan ganin da gaske hannun ne koko. Da gaske kuwa hannu ne na riƙe. Ban san sanda na kai idanuwa na kan mamallakin hannun ba. Ya salam. Ya Suleiman ne cikin kakinsa na soja, ransa ɓace, eyes ɗinsa da ke cikin baƙin gilas. Cikin jin haushin tuna kalamansa na yi fuska na yi saurin sakin hannunsa. "Sorry sir, ban ankara ba ne." Na yi saurin ɓacewa a gun na lafe wani lungu ina leƙensa. Na ga yayi saurin cire gilas ɗinsa ya kalli wanda ke bayansa. Ban ji me ya faɗa ba, na ga dai sun sara masa sun nufi ƙofar fita cikin sauri. Hakan ya sa na ƙara lafewa don ganin me za su yi masa. Can na ga sun dawo sun ƙame sun faɗa masa wata magana, sai na ga ya ɗan zabura yayi saurin fita shi ma suka mara masa baya. Ajiyar zuciya na saki, ba zan taɓa barin wanda ya san asali na ya gane ni ba. Balle ya je gida ya faɗa musu ya ganni. Na fi so su manta da ni kamar yadda zan manta da su kwata-kwata a rayuwa. Zan zauna a nan na auri uncle na rayuwata tare da ahalinsa shikenan. Hawaye suka zubo min, na ji hannu ana share min. Na ɗago da sauri na ga uncle ne da alamar damuwa a fuskarsa. "Ki yi haƙuri, mun saba hakan da ita ne. Koyaushe ni kaɗai gare ta, kamar yadda ita kaɗai gare ni. Ƙanwata, ki sa ma zuciyarki haƙuri, na riga na koya mata shaƙuwa da ni ne. Dan ina son ta ɗauke ni tamkar abokinta amininsa. Yanda zan zama jigo na share mata duk wata damuwa. Afuwan my pretty. Ke kaɗai nake so da ƙauna. Ban jin son ko ƙaunar wata bayan ke. Wallahi idan na ga mata mamaki nake, dan ganin su nake tamkar maza." Maryam kuwa tunda suka gama ɗaukar.
Foto ya samu ya ja ta gefe. Baki san wani abu ba Pretty, ba fa kaya ta je zaɓowa ba, kuka ta je ta yi, dan na san ta tuno iyayenta, dan ƴar gata ce, kowa na ji da ita. Duk randa za ta shopping abbanta ke kai ta da yayanta, sosai take da gata. Na san za ta ga yau ta zo babu su. Sannan ba mai taya ta zaɓen, mun biyo ta mun buge da shan love. Ya kashe mata ido ɗaya. Cikin sauri Maryam ta ɓata fuska, baka kyauta ba ya. Da sai ka faɗan jiya da muna chat da ba zan kula ka ba mi ta love ba, da ba zan kula ka mi ta love ba ai. Tana magana tana tafiya neman Huwailat. Can ta hango ta tana hawaye, tabbas gaskiya yaya ya faɗa. Abar tausayi ce sis. Ta koma ta kira shi ta gwada masa ita. Ki je ki zaɓar mata duk abin da ya kamata. Zan je na bata baki, kin ji my angel? Maryam ta wuce, shine fa ya iske ta tana kukan tuno gida da tai. Wallahi Pretty ban san kalan son da nake maki ba. Yayi min ya Wallahi Pretty ban san kalar son da nake miki yayi min yawa ba, sai na ji duk sanda na ganki tamkar na haɗe ki cikin ciki na na aje ki. Ba mai ƙara ganin ki ki narke ki bi jinin jikina. Ya turo wani kyakkyawan zobe ya sa mata a yatsanta. Alƙawarin aure na ne wannan Pretty. Mu je, sis ɗinki ta gama zaɓan maki kayan tunda kin gaza ki. Cikin matuƙar ɓacin rai ya dube su, kuka ce baku ganta ba Musa? Yes sir. Aikin banza, daga yau zuwa sati ku tabbatar kun samo min kaf information kanta. Idan ba haka ba za ku sani. Ya ja ƙaramin tsaki ya shige motarsa da mugun gudu ya bar wajen. Zaune yake ya saka ƙafafuwansa cikin swimming pool yana ta zuƙar karan taba ba ƙaƙƙautawa. Gefensa tarin takardu ne barbaje. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jawur, sosai yake jin ciwo a ƙasan ransa. Ya kasa manta yarinyar. Sosai yake jin ƙaunarta duk da daɗewar da yayi bai je ganin gida ba, dan kada ya je ya iske yarinyar na da aure ne. Sosai yake mamakin kansa yanda wai shine da kansa ya ba wani damar aurenta bayan damar gare shi take. Sosai yake hango randa ya je ya ci mata mutunci, wanda hakan ba halinsa ba ne. Ya rasa yanda aka yi mata hakan. Takardar da ya buɗe, ina fatan duk randa kika zama matata ki kasance tamkar sarauniyar da tafi kowace sarauniya. Fata na a ce da kin fito ki bambanta da kowa, hakan zai sa ni farin ciki sosai. A hankali ya aje letar. Dole na cika ma alƙawarin ka brother, ko da zan ɓadda duk wanda ya shiga lamarina kan cika burina. Sa cikin yangarsa ya juyo, Kaftin Ahmad na magana. Ban faɗa muku idan ina nazari ku daina damuna ba ko waye ya zo? Sorry sir. You are very stupid. Ya juya ya ci gaba da bankar tabarsa. Kowa na gun ya san idan ya zauna a gun bai buƙatar hayaniya, don haka kowa ke shakkarsa. Uncle, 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 ka zo, Daddy na kiran ka yanzu, wataƙila ta samu, inji Maryam. Ban hana ki gudu ba in kina tafiya ba, inji mama da ke zaune tana duba jarida. Sorry mama, kin san ina son duk abin da zai sa uncle farin ciki ne. Wai yaushe ya zama uncle ɗinki ne? Dariya ta yi. Ina fa taya sis faɗa ne mama. Yana ɗakinsa, ina ga tafiya zai yi yau ko gobe. Wai ana ta kiransa. Ya faɗan mama, na san sallamarsa zai yi, kin san Daddy bai son jira. Kwance yake yana son ya samu damar da zai ga Pretty dan ya mata sallama, sannan ya mata wayo yanda ba za ta kwafsa masa ba ko da baya nan. Wata dabara ta faɗo masa. Wayam ta faɗo tana kwaɗa masa kira, ya ka zo au uncle. Dariya ya buɗe mata hannu ta faɗa kansa ya sauke ajiyar zuciya. My angel, ko da yaushe jinki nake kina yawo a cikin jinin jikina. Sanki ba ƙarya ba ne a zuciyata ba. Na ƙagara na haɗa karatuna na dawo a mallaka min ke ko don na samu kwanciyar hankali. Luf tayi tana sauraron daɗaɗɗen kalamansa da ke ƙara rura wutar ƙaunarsa a zuciyarta. Fata na ko da yaushe Allah ya raba ki da son ƙarya, ki gane ni ne kawai mai ƙaunar ki da zuciya ɗaya. My angel, ya kira ta da wani murya mai bin jikin masoya. Ina son ki min alƙawarin bayan bana nan ba za ki taɓa barin Pretty ta gane ni ne zan aure ki ba. Dan ba zata nake son mu yi mata, hakan zai burge ta sosai. Ta ci gaba da shafa ƙirjinsa, kar ka damu ya, komi kace haka za a yi. Ni ma zan so na ga sis a bazatan nan. Ko?
Laya, Daddy ke kiran ka fa. Na manta, ina ganin ka na manta kowa da komi. Dan dungure mata kai yayi. Ba ruwana idan yayi faɗa ke ce. Shagwaɓa fuska ta yi za ta saka kuka. Sanin hali yasa ya lallashe ta, ya ce idan ya dawo ta turo mai Pretty, zai magana da ita. Su yi bankwana, ya ji ko tana da wata matsala da zaman gidan. Okay ya, sai ka fito. Zaune iske Daddyn yana juya wani kwalin waya sabo dal a hannunsa. Daddy, barka da hutawa. Yauwa son, duba wannan wayar ka gani ta yi. Cikin mamaki ya ansa, dan ba shi ke sai musu waya ba, kuɗin kawai yake ba su. Sosai ma ta yi, Daddy yana miƙa masa wayar. Bata gun Kawailat na siyo ma ita. Maryam ta ce bata da waya. Allah ya saka da alkhairi Daddy. Yanzu zan kai mata kuwa sai mu yi bankwana. Kai, yau ne zaka tafi ko? Shaf na sha'afa ta Wailat kawai nake na ga ta samu farin ciki, ko ta iya mota kuwa? Nace banda sakin layi fa Daddy. Ba ta tuƙi da kanta gaskiya, tuƙa ta ake Daddy. Su uncle ma an sharo ta. To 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 to, ba damuwa. Nace ko siyayya ta yi mata kyau kuwa ta ran nan ɗin? Sosai ma Daddy, dan baka gari muka dawo, da ka shaida yanda tayi ta murna. Yayi kyau, saƙonka na tura ma ta account. Sai na ce Allah ya kiyaye hanya. Cikin farin ciki Pretty ta samu wayar da za su dinga chat ya koma Cikin farin ciki Pretty ta samu wayar da za su dinga chat ya koma ɗakinsa. Number Angel ɗinsa ya kira. Ki turo min Pretty. Ya kashe wayar irin ta san ba wasa ɗin nan. Waya ta gama shiryawa kenan cikin riga da wando masu masifar kyau, ga gashinta da ya sha gyara sosai ya samu masauki a kafaɗunta. Ya kwanta, kai ka rantse da Allah daga ƙetaren ƙasa ta zo ziyara. Masha Allah sis, ki je uncle na kiran ki, tafiya zai yi yau. Daram gabana ya faɗi. Duk da ba mu da sakewa, amma duk yamma muna satar jiki mu je garden ɗin gidan mu sha love. Cikin sanyin jiki na jawo hijab ɗina na saka, ban ce ƙala ba na fita na nufi ɗakin uncle. Cikin tafiyarta ta yanga ta shiga tare da sallama. Kallonta kawai yake, ƙarshe ya fashe da kuka. Sosai jikinta yayi sanyi, uncle na matuƙar ƙaunarta sosai, yake mata son gaskiya. A hankali ta isa gabansa ta sadda kanta ƙasa. Na yi ma alƙawarin nuna ma soyayya da ba duk wani namiji zai same ta ba. Uncle, ka riga ka gama kama zuciyata, son ka yana ƙara ninkuwa a koda yaushe. Cikin zubar da ƙwalla ya kama hannayenta. Ki min alƙawarin duk rintsi kina tare da ni, ba za ki guje min ba. Idan kika guje mun, tabbas zan shiga tashin hankali na bugawa a jarida. Pretty, wallahi idan kika juya min baya, ban san inda zan jefa kaina ba. Please Pretty, ki riƙe alƙawarin mu dan Allah. Cikin kuka ta riƙe hannuwansa gam ita ma. Uncle, dan Allah ka daina maganar rabuwa, ni da kai har abada muna tare. Na ji daɗi sosai Pretty, but ina son ki min ƙoƙarin ɓoye soyayyar mu. Dan so nake sai kin kafa zukatan mutanen gidan sai na fito da buƙatar aurenki. Na san ba mai musawa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.